Bari mu je jamhuriyar Nijar, inda matsalolin tsaro da kuma yawaitar hare-haren 'yan bindiga kan fararen hula da kuma kan jami'an tsaro, musamman a jihar Tillaberi da ke kan kusurwar iyakar ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso, lamarin ke neman zama ruwan dare. Lura da waɗannan matsaloli ne ƙungiyoyin fararen hula da kuma masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a yankin suka buƙaci mahukunta da su ƙara ɗaura azama don kare lafiyar al'umma da kuma dukiyoyinsu. Wakiliyarmu a birnin Yamai, Rakiya Arimi, ta zanta da Ahmadu Haruna Maiga, shugaban kwamitin samar da haɗin kai da zaman lafiya da tsaro a jihar Tillaberi, inda ta fara da tambayar shi sanin shin wai daga ina waɗannan 'yan bindiga ke tsallakawa suna afkawa jama'a.
Wanda suna aiki wajen Abala, Bani Bongo, Anzuru, a Yoruwa nan yawayancinsu na Niger ne, kuma an san su, an san uwayensu. In kaga wannan inda an ɗauki matakai sai a kare su. Amma wanda suna wajen Tera wannan, kaga can ne ma ya kamata a ce iyaka uku, paske can ne Niger da Mali da Burkina sun gamu. Kabilolin duka dai ne, wanda suna Niger su ne Burkina, su ne Mali. Can akwai mutane da yawa har na ƙasashen waje ana samu cikin wannan.
Shin gwamnati tana kawo ƙoƙarinta wajen ganin ta kawo ƙarshen wannan tashe-tashen hankula a cikin jihar Tilaberi?
Gwamnati yana yi iyakan ƙoƙarin shi, amma mu mun ga ƙoƙarin na bai isa ba, kuma ba don ba su da makamai, hanya ko dalili da za su yi su ci gaba. Kawai dai akwai wani abu da ke kamun su, ban san ko menene ba, amma suna iya su yi abin da ya yi wanda suke yi har yanzu.
Kuna ganin cewa wa'annan tashe-tashen hankulan za su iya taɓa wasu jihohi na ƙasar Nijar?
Ban ce ba, paske hali yanzu dai jihar Tilaberi ne. Kaga jihar Tilaberi yana da iyaka da jihar Dosso, amma hal yanzu dai ba su tai can ba. Bon, akwai wani bi ana samu irin wannan abu, mun tabji ya kai shekara 2 ko 3 inda akwai rakuman dajin nan an kashe mutum takwas. Jihar da wannan iyaka da Tilaberi dai ban sani ba, ban sani ba. Duk dai hal yanzu dai a ƙasar Tilaberi da ne suke yi.
Me yasa jihar Tilaberi?
Wallahi wannan tambaya ba ni yan baki amsa, ban sani ba, suke sani don mene suke yi shi.
A ganin ku ya kamata a yi don kawo ƙarshen wa'annan tashe-tashen hankulan a cikin jihar Tilaberi?
Magani yana cikin Allah, yana cikin hannun shugaba ƙasa. In dai ya hidda son rai, ya hidda wani lissahi, akwai makamai, akwai arziki wanda zai yi wannan yaki. Ya kirawo manya-manyan sojojin nan su zo su zamna su diba wannan mutane da suka hana mutanen kwana, ya za yi a kare su. Wallahi in sun niyya bai da suna kare su. Paske wajen Bani Bangu, Anzuru da wala kasan nan fili ne, babu inda suke boyewa. In dai an kai sojoji da yawa da makamai wanda suka isa, wallahi ban ce ba sati guda ko wata guda, amma suna kare da su.
A matsayin ku na 'yan Tilaberi, wani irin ƙoƙari ne za ku kawo cikin wannan yaƙin?
Kaga ba mu da bindigogi, ba mu da kuɗi, amma Allah ya ba mu hankali mu yi lissahi. In mun lissahi ko muna magana da manya-manyan mutane, shugaban kasa da ministrori, mu ce musu mu a ganin mu in yayi haka yana yi wa a kawo dama, amma wani bi ba su ɗauka ko sun ɗauka ma ba su aiki da shi. Mu dai ba mu kwana, muna bakin ƙoƙarin mu, Allah da taimakon shi ya kawo mun kwanciyar hankali cikin jihar Tilaberi da Nijar duka.